Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisun mu kenan 31 na karanta wannan littafi Sunan Nasa'i Sughra al-Mujtaba al-Mujtana na al-Imam Abdurrahman Nasa'i, Allah ya rahamshe shi da mu gaba ɗaya. Za mu tashi hadisi mai lamba 151. Hadisi 100 da jamil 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 jamil. Hadisi mai lamba 145. A cikin wani babi ne, babu thawabi man tawadda kama wanda ya alwala yanda aka umarce shi. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد عن شعبة عن جامع بن شداد قال سمعت حمران بن أبان أخبر أبا بردة في المسجد أنه سمع عثمان يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتم الوضوء كما أمره الله عز وجل فالصلوات الخمس كفارات لما بينهن.
اللهم صل وسلم عليه. To wannan hadisi har yanzu dai cikin babin da ya gabata ne, wanda ke magana akan babu thawab man tawadda kama umir, babin da ke magana kan tarin lada na wanda ya alwala yanda aka umarce shi, ba ya yi bisa ra'ayinsa ko raɗin kanshi ba, a'a, yanda aka umarni. Addini umarni da ɗa'a ne. Arabtun ya koro isnadin, kuma hadisi ne sahihi. Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba mai 31, haka Ibn Majah hadisi mai lamba 450 da ainihin tara. Ba su kaɗai ba, Imamu Ahmad hadisi mai lamba 406 da kuma 473 da kuma 503 cikin Musnad. Hadisi ne kuma da yake sa sahihi ne, tabbatacce ne. An samu daga Sayyidina Uthman dan Affan ya ce manzon Allah ya ce, man atamma alwudu'a kama amarahu Allah azza wa jal, duk wanda ya cika alwala, kalli magana, man sharadi, wanda atamma ya cika alwala kama yanda Allah ta'ala umarce shi, to in dai wannan fasalawatul khamsu kaffaratun lima bainahun, salloli biyar tsakaninsu abin da ya wakana suna kankare duk abin da ya kasance. Kun gane? Allah an yi ta yanda ya kamata, ba kuma zai yi ka yanda ya kamata ba sai in ka yi yanda annabi ya karantar da kai. Allah ka datar da mu. To salloli kuma da kake yi biyar tsakanin sallah zuwa sallah, kaga akwai rata aiko, mutum ya yi zunubi, ya yi kuskure, to an kankare su albarkacin na farko kyautata alwala, na biyu salloli tsakaninsu. Da me ake yi? Da Allah ake yi. Yan uwa, mu kyautata ibada, Allah ka samu dace. Hadisi na gaba.
أخبرنا قتيبة عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن حمران مولى عثمان أن عثمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من امرئ يتوضأ فيحسن وضوءه ثم يصلي الصلاة إلا غفر له ما بينه وبين الصلاة الأخرى حتى يصليها.
اللهم صل وسلم. Allahu akbar. Wannan hadisi, hadisi mai lamba 146, hadisi ne sahihi. Muslim ya fidda shi hadisi mai lamba mai 77.
نعم.
Haka Malik cikin Muwatta hadisi mai lamba 60 da ainihin biyar. Haka Imamu Ahmad hadisi mai lamba 400 cikin Musnad. Hadisi ne shi ma sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bisa ruwayar Sayyidina Uthman ta hanyar yaronsa Humran, yaron gidan shi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa ma min imri'in, babu wani mutum ya tawadda da zai yi alwala, fa yusnu wudu'a, ya kuma kyautata alwalar. Can ya ce atamma, ya cika, nan kuma ya kyautata, duk abu ɗaya ne. Thumma yusalli, sannan ya je yayi sallah, illa ghufira lahu ma bainahu wa bain salat, face tsakanin wannan sallah da wancan an yafi duk abin da ya wakana. Cikin tsafta yake ai, cikin kankara zunubi yake. Allah ka samu dace. Hadisi na gaba.
أخبرنا عمرو بن منصور قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا الليث وهو ابن سعد قال حدثنا معاوية بن صالح قال أخبرني أبو يحيى سليم بن عامر وضمرة بن حبيب وأبو طلحة نعيم بن زياد قالوا: سمعنا أبا أمامة الباهلي رضي الله عنه يقول: سمعت عمرو بن عبسة يقول: قلت يا رسول الله، كيف الوضوء؟ قال: أما الوضوء فإنك إذا توضأت فغسلت كفيك فأنقيتهما خرجت خطاياك من بين أظفارك وأنا مثلك
وأناملك.
وأناملك. فإذا مضمضت واستنشقت منخريك وغسلت وجهك ويديك إلى المرفقين ومسحت رأسك وغسلت رجليك إلى الكعبين اغتسلت من عامة خطاياك. فإن أنت وضعت وجهك لله عز وجل خرجت من خطاياك كيوم ولدتك أمك. قال أبو أمامة: فقلت: يا عمرو بن عبسة، يا عمرو بن عبسة، انظر ما تقول، أكل هذا يعطى في مجلس واحد؟
يا أمرا،
فقال: أما والله لقد كبرت سني ودنا أجلي وما بي من فقر فأكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
يا سلام.
ولقد سمعته أذناي ولقد سمعته أذناي ووعاه قلبي من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisi sahihi ne, kuma Muslim ya fidda shi hadisi mai lamba 832, haka Ibn Majah hadisi mai lamba ainihin 283 da sauransu, da isnadi wanda yake tabbatacce. Hadithin ainihin Abu Umama al-Bahili, shi sahabi ne Abu Umama. An gane ko? Shi ne Abu Umama al-Bahili Sada ibn Ijlan ibn Amru. Imam Zahabi yana faɗa game da shi, ya ce Abu Umama min baqaya sahaba bi Hims, yana cikin raguwan sahabbai ɗaiɗai ko da suka rage a Hims. Baqaya, duk sauran sun tafi a Sham, shine na baya-baya. To amma ya rawaito wannan hadisi daga ɗan uwansa sahabi ne Amr ibn Absa. Sai aka sami kamar ɗan turka-turka tsakaninsa da sahabi ɗan uwan shi. An gane ko? Yake cewa shi Abu Umama ya ce, na ji Amru ɗan Abasa yana cewa, shi Amru ya ce, ya Rasulallah, kaifal wudu, ba ni labari ya Allah take ne. Qala, sai manzon Allah ce, eh, amma wudu, ita alwala, tsaya ka ji, fa innaka idza tawaddata, idan ka tashi alwala, fa ghasalta kaffaika fa anqaitahuma, ka wanke tafukanka biyu, fa anqaitahuma, ka tsatsefe su, ka tsaftace su, ka tattace, shine anqaitahuma, duk Dauda, an gane ko, abin da ke cikin baraje nan kenan, duk ka tabbatar ka tsaftace su misali. To haka din da kai har khadakan bin azfarik, zunubanka suna faɗuwa ne a lokacin da kake tsatsefe yatsunka misali. Kana tsatsefe yatsunka kamar zunuban ne kake cizge su, yadda kake cire, kake sakace abin da ya sarkafe ka yadda shi, zunubanka faɗuwa suke albarkacin wannan alwala in kai ta daidai. Kun gane? Tsakanin azfarika, wato ainihin faratanka, wa anamilika, da kuma 'ya'yan yatsunka. Dama farce akan me yake? Khalas, sai aka tara biyu, azfarika wa anamilika. Kun ji falalar farko, kana wankewa zunubai na faɗuwa. Amma idan kawai ruwa ka zuba far famfo baka bi tsari ba, baka yi kama umirta ba. Kar mutum tsammanin samun wannan garaɓasa idan ya aji samfurin annabci a gefe. Allah ka ba mu ikon kiyayewa don mu dace da wannan tarin alkhairi. Fa idza madmatta ko fa idza madmatta, idan kuma ka kurkura baki, ba kuskura baki ba, na sha faɗa. In ka kurkura baki, wastanshaqta, ka kuma shaƙa ruwa a hanci.
An gane ko? Shine wastanshaqta min kharaika, ka shaƙa da ramin hancinka, ka ja ruwa, shine istinshaq. Minkhar, ramin hanci, nostril, za ka ja ruwa zuwa gare su. Idan ka yi haka, wa gasalta wace, ka kuma wanke fuskarka, waide ka da hannayenka, ilal mirfaqain, zuwa ga mirfaqain. Ina nake ga muku? Kusassarin dantse, gwiwar hannu kenan guda biyu. Wa masahata ra'saka, ka kuma shafa kanka. Wa gasalta rijlai, ka kuma wanke kafafunka zuwa alka'abain, idanun sawo. Na'am, idan kai wannan, to igtasalta, kamar kayi wanka ne, ka tsabtace kanka ne, min ammati khatayaka, daga dukkanin zunuban da ka aikata. Of course, in banda kaba'ira. An gane ko? Fa in anta wada'ta jabhaka Allah azza wajal, ba kai alwala ba, idan ka je kuma ka ɗora goshinka a gaban Allah za ka yi sallah, Kharajat min khatayaka, ka fita daga dukkanin zunubanka. Kharajat min khatayaka, ka fita daga zunubanka kamar ranar da babarka ta haife ka. La ilaha illallah. Wannan magana sai ta ɗimama ƙwaƙwalwar Abu Umama, ce kai, wannan gara ba sa haka. Kala Abu Umama, sai na ce da shi, Amru ɗan Abasa, dan shi ne ya ba shi labarin, ya Amru, unzur ma taqul, kalli fa abin da ka faɗa, kalli aikin nan, amma lada mai yawa ya tattara akai. Amru anya kuwa yana mamaki. Fa Ubangiji shine ashakur, mai godiya, kai dan curut ya baka ba iyaka. An gane ko? Sai yake mamaki, sai ce kalli abin da ka faɗa, a kullu hadha yu'ta fi masjid, yanzu duk wannan tarin lada a tashi ɗaya ba mutum? Tunda ai ana sa rai a wannan majalisin ne za a ƙare, ya tashi don nan garaɓasa. Gaskiya ka sake kallon wannan maganar taka. Faqal, sai ya ce, man alqa'il? Amr ibn Abasa. Sai ya ce da shi, amma wallahi kaga na rantse maka da Allah, laqad kabira sinni, kaga ni ba yaro ba ne, shekaru na sun tura. To me yasa ya fara da wannan introduction din? Ba shi amsa mana, ina sai wata shimfiɗa ne mai ƙarfin gaske. Ce kaga ni ba yaro ba ne, kabira sinni, shekaru na sun tura, wadana ajali, ina gauda shiga kabari na, ajali na ya kusa. Ashe wannan ke nuna maka girman shekaru adireshin tafiya ne. Ba fa dole ba ne, ba fa dole ba ne, amma galiban haka ne kuma ko saboda zaka ce matasa kila suna da ainihin abin da ke kira future, suna da gaba nan. Yaro dan 20 za ka yi mai tsammanin 40 nan gaba da gudu kuwa, dan 60 kama tsammanin 40 nan gaba? To eh, zai yiwu, amma galiban fa dan 70 ka ce nan gaba za ka sake 70 dattijo a yau Allah. Amma dan 20 in ka ce 70, it's possible, yana 90 kenan in ya rasu lokacin misali ko kuwa. Allah ka ba mu tsawon mai amfani. To sai ya ce da shi, kaga kabirar sinni, shekaruna sun tura, wadana ajali, ajali na ya karato. To me yake so ya faɗa ne? Sai ce wa ma bi faqrun fa akdhiba wa ma bi min faqrin, ni bani da wata buƙata, shine faqrin a nan, bani da talautuwa a ce in yi annabi ƙarya, akan me zan masa ƙarya? Ka ji abin da yake sai faɗa kenan. Har kana tuhuma ta? To yi ƙarya akan me? Me ce shi riba ta da shekarun nan na kusa shiga kabari? Kun gane saƙon kenan? Kenan yana tabbatar da to me yasa bai faɗo ya ce eh haka ba ne ya bi wannan salo ɗin? Ƙarfafa magana ne ai. Mutum ne ya tambaye ka ya ce wani ya zo, ya zo da gaske, ya ce kalle ne kamar da makareci. Kaga ai amsa yake baka ai. Yana suna kaga shekaruna da fuskata da kaza kaza ba su yi kama da zama ƙarya misali. Ana samun wannan a matsayin salo na ƙarfafa magana. Kenan tun da haka ne kuma wannan hadisi mu ƙara kiyaye shi. Sai ce walaƙad sami'tu. Kaji fa? La mu ta rantsuwa, na rantse da Allah. Qad tabbas, walaƙad rantsuwa da Allah dahir Tabbas faɗa kika ji, na ji kunnuwa na sun ji min daga manzon Allah. Wa wa'ahu qalbi, zuciya kuma ta cafke ta riƙe. To me rage kuma? An gane ko? Na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Abu Umama bisa ke ce ana da jaba kenan, ya tabbata kenan. To sai mu kalli darasin da hadisin ya nuna. Waye cikin mu ke so wannan garabasar? Sai ka tambaya, duk muna so. To ba za ka samu haka ba kawai bagas, sai ka kiyaye. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Je ka hadisi na gaba, malam.
باب القول بعد الفراغ من الوضوء.
Menene za a faɗi bayan an ƙara alwala? Shine ainihin babi na gaba ko tarjama na gaba na Imam Nasa'i rahmatullahi alai.
أخبرنا محمد بن علي بن حرب المروزي قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني وأبي عثمان عن عقبة بن عامر الجهني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء.
اللهم صل وسلم. Allah, muna roƙonka falalarka da alkhairanka da kyautarka, ba don halin mu ba ya Allah. Allah, mu masu kasawa ne, kai kuma mai kyautatawa ne. Allah, ka mu'amalance mu da abin da yake halinka da ɗabi'arka ne, ba da irin halinmu ba, ya arhamar rahimin. In ba haka ba sai ga ina za ka kai labari? Na'am. Walwala fadla alaikum wa rahmatu ma zaka minkum min ahadin abadan yuzakki man yasha. Haka Allah ce, ya ce ba dan falar Allah da babu ɗayan ku da zai kai labari. Allah, mun san da haka, falalarka muke roƙo, kuma kai ma abocin falalan ne, zaka ba mu kama ba mu insha Allah tabaraka, ka kuma ƙara mana, ka ba mu ikon kiyayewa. Wannan hadisi mai lamba 148 sahihi ne, Muslim ya rawaito, Muslim hadisi mai lamba 134, Abu Dawud da hadisi mai lamba 169, Tirmizi hadisi mai lamba 55, Ibn Majah hadisi mai lamba 400 da ainihin 70, Darimi hadisi mai lamba 700 da ainihin 40 da wato uku, Imam Ahmad aurare guda huɗu cikin Musnad. Hadisi ne tabbatacce sahihi. Babin da ke magana kan menene mutum zai furta ya faɗi bayan ya ƙare alwala. Hadisin Umar ɗan Al-Khattab, Allah ya ƙara mara yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, sannan ya ce ashhadu Allah ilaha illallah. Ka ji magana. In ka ƙare ka ci kafar wannan magana, ina tabbatarwa shine ashhadu, ba abin bautawa da cancanta sai Allah da larabci, washi kuma ina tabbatarwa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, bawansa ne, manzon shi ne. Inda ya tsaya kenan, bai kawo ƙarin Allahumma ja'alni ba. Nan in ka tsaya ƙarin ma akwai shi, amma a wannan riwayar ga abin da muka samu. To futtihat lahu, za a bubbuɗe, ba ce futihat ba, futtihat, za a bubbuɗe masa. Saboda sun ce ziyaratul mabani tastalzimu ma'ani. Idan ginin kalma ya ƙaru, to yana baka ma'ana mai faɗi ne. Kun gane kuwa? Ya keta rigarsa misali, ba ɗaya ba ne da ya kekketa rigarsa. Kaga kekketawa kenan, abin ya yi repeatedly, amma ya keta fa. To shine suke cewa idan word, kalma ta samu maimaituwa, ta zama da yawa, ƙaruwan kalma shine zatul mabani, yakan haifar da zatul ma'ani kenan. Ban gane ko kun gane ba. To shine misali nan, za a bubbuɗe, ba kamar ka ce za a buɗe ba, ai an bubbuɗe masa ƙofar shiga gidan gwamnati kenan, ta ko ina zai shiga, amma an buɗe kila ɗaya ce kawai. So shine futtihat, an gane ko? Za a bubbuɗe masa ƙofofin aljanna nan guda takwas, ya shiga ta duk inda yake so. Ya salam. Amma ya faɗi kalmar nan kawai. To ina ga wanda ya alwalar yanda ya zo a baya ya kyautata ta, Sannan ya shagala da faɗin wannan kalma ɗin. Na'am, ya tara alkhairi. Wannan kar mu sakaci, mu ji wannan, mu ilmantar da 'ya'ya da duk masoya gagara basa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma duk abin da ya faɗa, in ya faɗa, Allah ya masa lamuni kawai, alaihi salatu wassalam. Hadisi na gaba.
Malam, kamar yadda a yanzu yi da yawa gidajen mu alwala a banɗaki ake yi. Mutum yi alwalar a banɗakin ya yi wannan koko sai ya bari sai
Mutumin da ya wankan janaba a ban ɗaki wurin ƙazanta ne, ya yi a zuciyarsa. Ai ba sai ka furta da baka ba misali. Ka yi a zuci. Farabbuka muttali'un ala qalbik. Allah na tsinkaye akan zuciyarka saboda ka kiyaye yanayin ƙazantar wurin. Tunda ba laifi ba ne wanda ya wankan janaba ya alwala. Ko kuwa? To sai ka yi a zuciyarka, kar ka bari alkhairi ne wuce. Tambayar ita ce, nawa ne yake furta wannan kalmar? Ita ce matsalar. La'alla wani ya alwala ya fi kusan shekaru 10 da kirki ba da lokaci ya fita wannan kalma. Kenan ya kore makansa alkhairi masu tarin yawa. Yana busasshiyar alwala kenan. Kuma shedan zai iya iyawa ya hana ka wannan abu. Allah kuwa kana ƙara alwala sai shagaltar da kai. Ballantana fitinar waya, kana yi ana kiranka, kana yi ana kiranka. Abu irin wannan do Allah in ka zo ka waya, farauta kai ke iblis, ka hargitsa masa lissafi. Rufe wayar har ka ƙara sallah. To amma ina ana yi kama ba a yi. Sau tari za a rubuta a masallaci a ji tsoron Allah a kashe waya. Ka tsaya gani kafin a ƙare sai ka ji kira aƙalla ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kar su dalili ce da kai ya manta ne, amma bai isa ya mance ba a kotu. Ya mance mana a kotu, ya mance mana police station. Ina ne yake mantuwa? Masallaci da yake nan ba ɗan sanda. Na'am, Allah shine ɗan sanda, yana kallon imaninka, mai da addininka abin wasa. Mutum sai ga abin da baya tsammani. Allah ka kiyashe mu. Hadisi na gaba, malam.
Babu hilyatul wudu.
Babin da ke magana akan kwandagen alwala ko kwandagantuwa a dalilin alwala. Hadisi mai lamba 149.
أخبرنا قتيبة عن خلف وهو ابن خليفة عن أبي مالك الأشجعي عن أبي حازم قال: كنت خلف أبي هريرة وهو يتوضأ للصلاة، وكان يغسل يديه حتى يبلغ إبطيه، فقلت: يا أبا هريرة، ما هذا الوضوء؟ فقال لي: يا بني فروخ، أنتم هاهنا؟ لو علمت أنكم هاهنا ما توضأت هذا الوضوء. سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول: تبلغ حلية المؤمن حيث يبلغ الوضوء.
Wannan hadisi a cikin isnadin akwai shi wanda ya tambayi Abu Huraira. Sunan shi wa? Abu Hazim Salmanul Ashja'i Al-Kufi, maula ne na Izzatul Ashja'iyya. Al-Imam Al-Mizzi ya ambace shi cewa yana cikin almajiran Abu Hurairata, kuma thiqa ne. Hadisi ne wanda yake ingantacce. Muslim ya ruwaito hadisi mai lamba 150, haka Imam Ahmad hadisi mai lamba 8400 da ainihin 40. An gane ko? Mai hadisin ke cewa? Yake cewa Abu Hazim ya ce wataran ina bayan Abu Hurairata, bai san ina bin shi a baya ba, ina kallon shi wa huwa yatawadda'u, yana alwala. Kuma Allah zai sallah. Sai na lura wa kana yaghsilu yadayhi hatta yablugha ibtayhi, sai na ga in ya tashi wanke hannu har sai ya kai wajen hamatan shi. Sai ce to shi Abu Hazim ya ce yana yi har ya kai al-ibt, wannan shine al-ibt, wajen hamata. Ikwari kuwa. To shine sai ya ce da shi, ya Aba Hurairata, ma hadha al-wudu? Wannan fa wani irin samfuri ne wannan alwalar? Faƙala li, sai ya ce mini. Waye ce? Wane ne mini ɗin? Abu Hazim. Shi ya tambaya ko? Sai ya samu amsa, sai ce da ni, Ya bani Farrukh, ya ku iyalan gidan Farrukh. Waye wannan? Suka ce Farrukh ɗa ne cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, waɗanda suke zina a tsakiya na ƙasashen Larabawa, yawanci kuma Ajamawa ne. To shi Abu Hazim daga wannan gidan yake. Ko da an ce ba ashja'a ita hanyar dangantaka irin ta wato barantakan bawa ne. Kun fahimta? Sai kira shi da danginsu da gidan da ya fito, ya ku ƴaƴan. To ai me yasa ya ce, me yasa bai ce ya kai dan ba? Sai kira shi da sunan dangin shi. An gane? Kenan wani lokaci idan ka ga mutum a kabila kana iya kiransa da sunan jama'arsa, ba lallai ba ne kuma jama'ar ya zamanto abin da ya yi tana kansa ne misali. An fahimta ko? Sai ka ga Bahaushe ko wani ga Bahaushe da shiga irin tamu, sai ce ya jama'ar Hausawa. Ya yi laifi? Ya yi laifi? Wani adireshi ya riƙe ya hausantar da al'amarin gaba ɗaya? Yanayin shiga. Kuma sir da aka gani a jikinka ita ce galibin wannan jama'a take sawa. Misali kawai na baku. Sai ce ya bani Farrukh, ya ku iyalan gidan Farrukh. Na muku bayanin wane ne Farrukh ko? Sai ya ce da shi, antum hahuna? Ashe kana bai da ni a baya? Eh? Law alimtu annakum hahuna, da na san kuna tare da ni har kana kallon alwalar, ma tawadda'tu hadha alwudu, wala da ma ban yi irin Allah ba, dan kar ka sana bakin duniya. Da na san kana gani na da ban yi ba. To me yasa yayi? Sai ce sami'tu khalili, ai na ji badadi na. Wane ne badadi? Manzon Allah. Khalil badadi. Suka ce badadantaka hatta girme wato soyantaka. Idan ka ce mutum badadi ne, darajar tafi ainihin ka ce masoyi. Alkhullatu fuwaiqal mahabba. Arabtun? To na ji masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa tablugu hilyatul mu'min, kwandage na mumini. Kun san kwandage? Ado. A ƙasar Hausa in aka ce mace sa kwandage, shine irin su munduwa da warwaro da trinket na ado, shine kusa ce ta kwandagantu kenan. 'Yan aljanna za a kwandagantar da su da asarin fiddatin irin na hannu warwaro na aljanna. Allah ka sanya mana. To sai ce na ji manzon Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam cewa kwandagen mumini gwargwadon inda alwalarsa ta tsaya. Kenan Abu Huraira Shine yana da shine dalilin sai ya ce abtu ashe abun haka ne, wani ba zan tsaya nan ba sai ta kai nan.
Shi yasa ya ja da yawa.
Shine. To amma tun da mutane ba su saba ba a cikin jama'a baya yi. Me dalilin? Mai ce au ashe kana gani na, ai ban san kana gani na ba, Da ban yi ba.
Da ban yi ba.
To yanzu misali kai ya halatta kai? Ɗayan mu zai Allah hannun? Na san kuna ɗarɗar da ansa ɗin. Me zai hana kai? Sahabin annabi ne, manzon sallallahu ba cewa ya da shi yayi ba, shi ya fahimci hadisin ne kawai. Ya ce kwandage adon muminin lahira, adon shi zai kai inda alwalar ta kai. Tun da haka ne sai ka wanke kafa har ƙugu. Ko kuwa? To ba za a fahimci haka ba. Abin da ya kamata ka tsaya yadda annabi practically. Amma abin da bature ke ce once in a while, inda ba mai dan kar ka je mutane cikin matsala, in kai yadda abu yayi yayi. Allah ya samu dace. Wannan hadisi tabbatacce ne. Araftum? Hadisi nawa ne? 148 ko? Da tara. Saboda haka ya ce ainihin tablughu hilyatul mu'min, tablughu hilyatul mu'min.
Adon mumini, kwandagensa, ƙawaɗin mumini kan kai gwargwadon inda alwala ta kai. Shine Abu Hurairah ta fahimci hadisin da wannan ma'ana, kuma mashi Abu Hazim shari'a. Ina fata an gane. Hadisi na gaba.
أخبرنا قتيبة عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى المقبرة فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون.
Allahu akbar.
وددت أني قد رأيت إخواننا. قالوا: يا رسول الله، ألسنا إخوانك؟ قال: بل أنتم أصحابي وإخواني الذين لم يأتوا بعد، وأنا فرطهم على الحوض. قالوا: يا رسول الله، كيف تعرف من يأتي بعدك من أمتك؟ قال: أرأيت لو كان لرجل خيل غر محجلة في خيل بهم دهم، ألا تعرف خيله؟ ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى. قال: فإنهم يأتون يوم القيامة غرا محجلين من الوضوء، وأنا فرطهم على الحوض.
Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi mai lamba 140 da nawa aka yi ce a naku? Hadisi mai lamba 150. To Bukhari da ya ruwaito hadisi mai lamba 136 da hadisi mai lamba 6580 da ainihin wato uku. Abu Dawud da hadisi mai lamba ainihin wato 3000 mai tan da talatin da ainihin huɗu bakwai. Malik hadisi mai lamba 70 da nawa huɗu. Imamu Ahmad ko sai da ya koro a wuri ɗaiɗai har bakwai rigis cikin Musnad na Imamu Ahmad. Allah ya ji kan maza ya saka alkhairi, sun yi masunna hidima, sun yi aiki, Allah ya tara mu da su gidan alkhairi gaba ɗaya, ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa makabarta. Jama'a, ina ne makabarta? Wace makabarta za mu ɗauka? Makabartan ya sunanta? Baqiya ko Baqiya? Mutane su dinga ce Baqiya, ba Baqiya ba ne. Duk wanda ya ce Baqiya ya kuskure. Baqiya ainun ne ƙarshen. Baqi'ul Gharqad, makabartan Madina. Nan ne ake binne waɗanda suka mutu a Madina. Wurin yanzu a killace yake, ƙatotuwar katanga. Kuma yawanci za ka iske bayan sallah asubahi akan buɗe mutane su je su shiga makabartan ziyara, amma ban da mata, ba su dama. Galiban musamman kaje aikin hajji, saboda cunkoso da cincirindo, sukan ba da dama ne bayan sallar asubahi. Akwai lokaci da aka keɓe na musamman sai kuje. To na za ga ma'abota akan ɓoye sunayen, ce man kabarin man huna, saboda gudun kar su mai da kabarin annabi, wato kabarin bayan Allah, kamar gunki. Aina ga addu'a nan a rubuce rangadadau, wanda ga ta nan addu'a, ka karanta addu'ar, ka roƙa musu alkhairi, sannan ka fita. Sai na Hamza ba aure yake ba, amma yawanci matansa auren suke sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha a nan take, manyan bayan Allah. In ka ce dausayin aljanna ne wurin, ba za ka yi kafara ba. Masu abin ne Allah ya aji abin sa auren. Ka duba girmansu, matsayinsu, falalarsu, alkhairinsu, amma ga sunan kwance. Waye da ba zai kwanta nan ba? Babu shi. Allah ka ba mu makwanci mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa makabarta, faqala, sai ya ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin." Amincin Allah ya tabbata gare ku, gidan mutane mu'minai. Allahu akbar! Ashe gida biyu ne, gidanka a nan, gidanka a can. Kuma ɗaya gidan kabari, shi ma kabarin aina yake? A duniya yake, amma kai ba duniyan kake ba. Wani ikon Allah! Kai a duniya ga gidanka, ga AC, ga kaza kaza, gidan duniya. Amma kuma in ka taka wasu mitoci, akwai wani gidan kuma. Babu communication a cikin gidajen, shuru.
Tsakanin wannan makwabci da wannan, kai dai ƙasa ka gani, amma kila tsakaninsu kamar sama da ƙasa wajen bambanci. Wannan cikin na'im, ɗaya kuma cikin ɗaya matsayin. Allah ka kiyashe mu. Ya Allah, inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Nusansu ya kai ziyara makabarta sai ce, amincin Allah ya tabbata gare ku, ya ku mutanen gidaje muminai. Ɗaya kenan. Wa inna in sha Allahu bikum lahiqun, mu ma da yardan Allah za mu tadda ku kamar gobe ne. Da haka malam ya ce in ka binne za a binne ka. Wannan ƙa'ida ne. Yadda ka wanke za a wanke ka, yadda ka kafanantar a ka jira za a sa maka, yadda ka raka za a raka ka. In alkhairi ka faɗa ga wanda ya tafi, wallah ya sani. In sharri ka faɗa, ya riga ya tafi. Ka jira kai ma abin za faɗa kanka. Ka iya harshenka. Hadisin na Aisha cikin Muslim na cewa kar ku zagi mamata don sun riga sun kai ga abin da suka aikata. Zaginku, yabonku ba zai amfane su ba. In kun kwana kona yabo, in ba su ci yabon ba, aikin banza kuka yi. In kun kwana kuna suka, kuna caccaka, in ahalin kirki ne, bata lokaci kuka yi. Mu iya harshenmu, mu kuma kiyaye haƙƙin waɗanda suka koma zuwa ga Allah. Duk muna kan hanya ne, ba makara muka yi ba, su ma ba gaggawa suka yi ba. Matsala ce kawai ta lokaci. Likulli ajalin kitab. Saboda haka ya ne sai manzon sarki cewa mu ma in Allah ya yarda lahiquna, za mu riske ku. Sai ce wanda abin da ya faɗa sai ji hankalin sabai, sai ce wadittu anni qad ra'aytu ikhwanana, kai ina ma in ga ƴan uwanmu. Sai sabai suka yi mamaki, annabi yana cewa ina ma ya ga ƴan uwanmu, to a cikin suwa yake? Qalu, sai suka ce ya Rasulullah, alasna ikhwanaka, mu ƴan uwanka ba ne? Kai ka san dama dole wannan tambaya ta zo naturally, ba mu ƴan uwanka ba ne? Qala, sai ce bal antum ashabi, ai ku sahabbaina ne. Ya jama'a, waye sahabi? Wa zai bani ta'arifi na sahabi? Waye sahabi? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, masha Allah, bakwai. To barin fara dama, waye sahabi da larabci? Ba Arabiya muke karanta ba? To bil Arabiya. Na'am. Ka ce mallaqiyan, kar ka ce nabiyu, nabiya ko maf'ulun bihi. Sai ce wanda ya haɗu da manzon Allah, ɗaya kenan, yana mai imani da shi, biyu kenan, ya mutu akan haka. Sharuɗa nawa? Kun gamsu? Akwai mai ta'arifi saɓanin wannan? Kana da ƙari kenan, bismillah. Allahumma salli sallam. Madalla, malamai suna ƙara wannan walau takhzaka, ko da rida ta shigo, wanda ya haɗu da annabi, kar ka ce wanda ya gan shi, saboda in ka ce wanda ya gan shi to kaga makaho ya zai kenan. Sai ne ka ce mallaqiyan nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kenan, mu'minan bi, yana mai imani. Saboda idan ka ce wanda ya haɗu da shi, Abu Jahl ya haɗu da shi, Abu Lahabin ya haɗu da shi, amma ba sahabai ba ne, kafirai ne. So in ka tsaya kan haɗuwa da shi kawai, sai sun haɗu da shi, to sai ka ƙara ka ce mu'minan bi, yana mai imani. Ah, mu yi imani ba mu haɗu da shi ba. Sannan wa mata ala zalika, har ya mutu bai canza ba. To sai a samu wanda shi ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani, amma yau da gobe sai shi ɗan ya ruɗe shi, sai ya ridda, ya bar musulunci. Can Allah ya tausaya mai sai ya dawo.
Still sahabi ne? Suka ce sahabi ne, sahabi ne, Allah ya cece shi. Ubaidullah ibn Jahsh, kaga ya rashin sa'a, mutumin nan ya ga annabi. A'udhu billah, Allah ka kyashe mu da tabewa da hasara. Shine mijin Nana Ramlatu yar Abu Sufyan, Nana Ummu Habiba. Da shi da ita suka yi hijira suka tafi Habasha. Da ya tafi sai zama Kirista a can. Wallahi ya tafka hasarar rayuwa. Babu rekod na ya tuba. Har ma Ummu Habiba ta ce, to na yi mafarki da shi 'yan kwanakin nan, gashi nan cikin kwata kwata mai ɗoyi, ga fassarar kwatattawa. Har yana son ya jata, ta ce ni Allah tsare da haka. Ta yi bakin ciki. Shi ya zama ka ji tsoron zuciya fa. Wallahi zuciya na tsakanin yatsun Ubangiji, yana jiya yanda yake so. Shi yasa annabi ke cewa, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi. Kar ka kuskura wani yawan sallanka, kiyama ɗinka, karatunka ya ruɗe ka, ko sadakarka, ko an ce maka malam, ko kaza kaza kaza. Wallahi ka mai da hankali kawai. Kai dai ka san aiki ba ma Allah dole. Ka kare ce ban karɓa ba, yaya? Ko a duniya ɗalibi zai je rubuta project ko dissertation ko wani thesis, ya kai supervisor ya soke masa, ya ce ban karɓa ba, sai ka ji ba daɗi a duniya. To da haka bai mai Allah dole. Allah yana yaban bayan sai ce walladina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajilatun annahu ila rabbihim yarji'un. Waɗanda suke ba da sadaka su yi alkhairi amma suna cikin tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Shi yasa yin aiki na kirki wajibi ne. A yi maka alfarman ma an karɓi aikin wani abu ne kuma. Shi yasa kullum ake addu'a, Allah ka gama aikinmu da karɓa, Allah ka ba mu sa'a. To kaga shi wancan sabi ya ridda ya lalace. Tulaihatul Asadi shi ma ya ridda don yi da'awar annabci. Tulaiha cikin annabawan ƙarya da suka bayyana, amma shi sai ya tuba. Tulaihatul Asadi da ya tuba zamanin Sayyidina Abubakar, Abubakar cewa waye isa jiga tsakaninka da Allah da ya ka, an karɓi tubanka. Amma Sayyidina Abubakar da ya tura Khalid ya zama kwamandan yaƙi cikin yaƙoƙi da aka tafi, sai ce Khalid, Tulaiha yana da ƙwarewa a fannin aikin soja, ka nemi shawarar shi, amma a kul ka ba shi jagoranci sam. Ya ce istashirhu wala tu'ammirhu, ya ka nemi shawarar shi, amma tun da yana da tabo na ridda ko da ya dawo muna kalla wannan tabon, to ka duba, ba mu cewa musulmi ba ne, amma a kul ka ba shi jagoranci non detachment, kare zama sam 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 sam, saboda ba a bari duka a kwashe, in ji masu magana. Allah kar ka samu barin imani mai Allah, mafi munin bari barin imani. To dakarun wawushe imani ga sunan sun fito rututu a duniya a yau, ga sunan a intanet, ga sunan a makarantu, ga sunan a universities, ga sunan a kwasa-kwasai, ga sunan a ja'irci, ga sunan a zaɓen tsaro da kyau, ga sunan almajiran Yahudawa a tashoshi na talabijin a Hausarku, ‘ya'yanku kuma Hausawar. Duniya ta rufe musu ido, su ne zama wakilan Yahudawan a samu kuɗi, jiba fulus balas, a samu kuɗi ko magana ta ƙare. A mai da hankali, a yi ta addu'a, a yau ta faɗin Allahumma thabbit qalbi ala dinik, a dinga faɗin rabbana la tuzigh qulubana ba'da wa hab lana aina, saboda baka da zuciya a hannunka. Araftum? A ina muka tsaya ne? Hadisi mai lamba 150 ne ko? Sai ya ce ainihin ku ai sahabbaina ne, nan muka tsaya ai.
Wa ikhwani, to ƴan uwana fa, ƴan uwana alladhina, su ne waɗannan da lam ya'tu ba'du, ban gansu ba tuku. Kaji fa, ko sahabbaina ne, amma ƴan uwana su ne waɗanda za su zo a bayana bayan na tafi. A wata ruwaya, za su tadda karantarwa ta ko su tadda ƙur'ani tsakanin feji biyu, dumɓare biyu, su karanta su yi imani. Allah ka samu ne a karantar da su karantarwa ta da faɗina da aikina, imani ma mai zuciyarsu, ba su ganni ba kuma. Da ‘yan uwana kenan, su ma sabon ‘yan uwan shi ne, an gane, amma sunansu mai technically sahabbai. To idan kai ne cikin waɗanda har ka samu wannan matsi na ‘yan uwantaka, ka more ma rayuwar nan. Ya ce to ‘yan uwana kenan ko ‘yan uwanmu kenan. Wa ana faratuhum alal haudi, ni ne mafaifayinsu akan tafki, ni ne mafaifayinsu akan tafki. Ma'ana zan je tafkin Alkausar, ina jiran zuwansu, shi ne faifaya kenan. An gane ko? Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatik? To ta ya za, domin kaga wannan zai haifar da tambaya, ya za ka san su, za ka riga su, ka je ka jira su a tafkin Alkawthar, ta ya za ka gane su? Nan za ku gane hikimar malaman hadisi, abin da Nasa'i ya kulla wannan babi din, domin har yanzu sai ka ce to ina maganar, ina hiliya ɗin take, ina kwandagen, bai fito ba tukun, zai faɗa nan gaba. Sai ya ce suka ce ta ya za ka gane su cikin al'ummarka? Kala, sai ya ba su amsa irin ta hikima, bai ce da su kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai ba da misali kwatance. Sai ce ara'aita, ku bani labari mana, law kana li rajulin khailun ghurrun muhajjala, inda mutum yana da misali khailun, ingarman doki, ghurrun fari, muhajjala mai fatsi-fatsin fari da roɗin wata kala. Mun gane ko? Shine ghurrun muhajjal kenan. Fuskarsa da kan za a gan shi fari ne, amma akwai roɗin kuma kala. Kun fahimta kuwa? Ya ce ƙaddara in mutum yana da doki irin wannan, fi khailin buhumin duhumin, wannan doki mai ratsi-ratsin fari da mushakkal ɗin kala, aka jefa shi cikin garken dawakai baƙaƙe wuluk siɗif, shi ne mai buhumin duhum, baƙaƙe siɗif dulun duhuwa. Wancan doki kuwa ga alamar fari da roɗin ainihin kala, kamar ka ce ruwan toka misali. Sai manzon Allah ya ce sallam, ala ya rufe khailahu? Duk sauran dawakan baƙaƙe ne dalib, shi ko nan ga yanda yake. Wahala ne wajen gane dokinsa? Ya ce to haka zan gane mabiyata masu alwala ran tashin alkiyama. Ya ce ga jama'ata, ga ta nan ta tunkaro, za a gane mu da wuraren alwalanmu ne, ya kai ɗan uwa. Saboda ka in baka yi mai kyau ba to wannan yasa Abu Hurairah ta hadisin baya ya ce to ni inda abin haka ne to ni hannun zan kai. An gane ko? To wannan shine ma'anar wannan hadisin. Fa innahum, lalle su, ya'tuna, za su zo, yawmal qiyama, ran tashin alqiyama, ghurran muhajjalin, masu fararen feshi, masu annurin gaba, wato gaɓoɓi na alwala kenan. Min alwudu, saboda alwala, min huna lil bayan, saboda alwala. Wa ana faratuhum alal haudi, zan riga su zuwa tafkin Alkausar in jira su in shayar da su da hannuna mai albarka. Shine ni ne faifaya, zan musu faifaya kenan. Araftum? Da sauran lokaci ne? Khalas. Anta qultu na'am, qala la. Ba lokaci? To shikenan, yan uwa masu albarka, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, wa iyyakum, Allah ba mu ladan shi. Wanda muka yi kure, Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan mamatanmu. Allah ya azurta mu da bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya kiyashe mu da hasaran imani. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗayan mu, lafiya a jikinmu, a ƙwaƙwalwa, a imani, a aqida, a iyalinmu gaba ɗaya, rabbul alamin. Allah kai mai mu albarka. Shugabanninmu, Allah ka musu jagoranci kan aikata daidai. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wannan ƙasa mai albarka Najeriya, ka fidda ita daga cikin halin damuwa, rabbul alamin. Tattalin arzikinmu, Allah ka haɓaka mana shi. Arziki, Allah kai hannun musulmi, ya rabbal alamin. Mulkin da za a yi nan gaba baɗi, Allah ka danka a hannun nagartattun bayi. Kar ka danka shugabancinmu a mataki na local government, jiha da ƙasa a hannun fasikai. Ya Allah, karama da mulkin fasikai, ya Allah. Duk wani fasiki mugu, Allah ka hana masa mulkinmu, ya rabbal alamin. Allah ka samu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.